Ibn Taymiyyah yake cewa wayannan bangarori guda biyu na Mu'tazilawa gaba ɗayan su sun samu daidaito da wannan na biyun, sun yi daidaito da na farko. Kaga ya ce dama sun rabu gida biyu ba? Akwai na farko da suka ce kai na akal ilmiya, ko wanda suka ce dukkan wata mas'ala tana da dalili aya ko hadisi, to idan mutum ya zama ya saba mata a kuskurance ma, to ya saba Allah, ya saba Allah ne, yana da zunubi. Wannan su kuma suka ce a duk wani abu ma a musulunci kawai yana da mas'ala qat'iyya, duk wani abu ko ma menene yana da mas'ala, yana da kawai, yana da qat'iyyat, yana da aya ko hadisi. Dan haka tunda yana da shi dole ka bi wannan. In aka samu wani abu da bai da aya bai da hadisi, to Allah ma bai san da shi wannan abun ba. Da haka yanzu kai ko yanzu jihadin ku, kai ka saba mani na saba maka, abin da sakamakon ya ba mu kawai shine namu. To shi sake cewa haula'i na biyun nan wafaqul awwalina, sun samu daidaito da na farkon fi anna al-khata wal ismu mutalaziman. Kun yarda cewa da laifi da kuskure duka suna hawa kan mutum shi wanda ya kuskuren. In kai kuskure kai mai laifi ne, kana da zunubi. In kai zunubi kai mai laifi ne, kana da zunubi nan ma. Da haka su a wajensu shine da wanda ya kuskure da wanda ya laifi duka suna samun zunubi a wajen Allah, ba su bambance ba. Kun fahimce ni kuwa? Sun yi tarayya kan wannan ai. Wancan sun ce, kun gane Hausar kuwa? Yawwa. Wa anna kullu mukhti'un athimun. Ga kai faqalu sai suka ce laysa fiha qati'un. Na farko suka ce ba kowace mas'ala bace take na biyun a wajen su ba su da zanniyat kwata-kwata. Ke yasa aika suka ce ma faradna fil kitabi. To tunda Allah ya ce bai bar komai a cikin Qur'ani ba, ta ya zaka zo kana cewa akwai wani abu da nassi babu nassi karara a kansa, amma dai a ƙarƙashin kaza ya zaƙulo kaza, mu yi istinbati, mu yi ƙiyasi, mu yi ijtihadi. Suka ce ta yaya babu wani abu zanniyat kawai. Wa zalla laysa alaihi dalil inda haula. Shi zanniyat ba su da madogara a wajen wayancan mutanen. Kawai in kana da aya ƙarara a kawo ta, babu, ba sai da zanni ba. Wa inna ma huwa min jinsi mailin nafs ila shay'in duna shay. Har ma suke cewa shi wani abu da kana cewa zanni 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 ɗin nan, shi ne abin da muke cewa bai da nasi ƙarara ba. Yawwa, sai dai ayi kiyasi shi kan wannan nasi ba, ko a duba masalih da mafasid ba, ko a duba amfani da cutarwa ba, kaman ari yadda Allah ya akan hukuncin giya ba, fihi ma ithmun Kabiru manafi'u linnas ba. Malamai suka ce ana iya dauran duk wani abu da yake da alaka da ya zo sabo, sai a ce to a duba amfaninsa, a duba cutarwarsa, a masa hukuncin giya, musamman idan ya zama abinci ne. To sai suke cewa babu wani abu zanni. Zanni kawai in ka jana ganin zanni zanni wani abu ne kawai ranka kai yake so ya karkace wa nassi, kawai ya je ya aikata wani abu, sai ya ce to bari ya fake wani abu wai zanniyat. Babu zanniyat kawai, babu zanniyat kawai. Yanzu kai ne ranka yake so ya wani abu na sabo, to sai ka ce a to ƙarshen aya kaza za a fi kaza. Ka cire wa mutane wani hukunci ma a addinance ƙarƙashin aya ko hadisi, za su ce kawai son zuciyar kake so ka biya buƙata, ko dai ka halatta mutane abu da wata aya, ko ka haramta mutane abu da wata aya. Kuna fahimtar Hausan nan? Da ka faja'alul itiqadati zanniya min jinsil iradat, sai suka sanya, sai suka maida abin da ya shafi usuliyat, kina abin da ya shafi aqaid, abin da muke kudurewa cikin zukatanmu, sai suka sanya su al-itiqadati zanniya, duk wani abu na aqida da bai da aya qarra, bai da hadisi qarra, suka ce min jinsil iradat, suka ce kawai yana cikin layin abin da mutum ya nufata yake so ne a rayuwarsa. Yanzu misali, akwai abubuwan da zaka samu a malamai daga baya suka gan shi, sai suke cewa wannan abin shirka ne, bai da aya bai da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai a ce yanzu wannan abin shirka ne. Sai suka ce to yanzu wannan cewa da kai shirka din, kawai ranka ne take son haka sai ka ce shirka, tunda ba ka da nassi karara kai. Wadda aw annahu laysa fi nafsi al-amri hukmun matlubun bi ijtihadi, suka ce kuma shi abin da yanzu kake cewa ma a babin usuliyat, abin a babin aqida kake cewa wannan abin sabo ne, shirka ne, suka ce shi karan kansa wa anna wa adda'u, suka yi kirari annahu laysa fi nafsi al-amri hukmun matlubun bi ijtihadi, suka ce ai al'amura irin wannan karan kansu ma kansu ba su da aya ɗin nan, to ba su da buƙatan ma sai ka ijtihadi, ka bar su, ka bar su, ka bar su, ba dai baka da aya ba. Eh misali, yawwa, barakallahu fi, kamar yin shisha da ta zo, kamar ƙwaya da ta zo, kamar waya ta zo, ba dai ba Allah giya ya ce, ai so wannan ba giya ba ne ba ko, to ba za ka yi kiyasin ka ɗauko alhamru ma kamar alaqlu ka dawo, suka ce alhamru khamr Allah ya ce, maza Allah ya ce.
Kullu muskirin khamrin wa kullu khamrun haram. Giya manzo Allah ya ce da haka ba za ka ɗauko ka yi ijtihadi ba. Suka ce kwata-kwata ba a buƙatan ka yi ijtihadi. Dukkan abu yana da qadiyat a yaki da shi, bai da qadiyat ka bar mutane kawai da shi. Wal ismu fi nafsi al-amri amaratun arjah min amara. Yace kuma shi karan kanshi zinubi akan wannan abin da ake magana, wani kawai alama ne take rinjayar da wata alama. An gani inna nafsal amaratun bisu, rai tana karkatuwa zuwa ga sabo, tana son sabo. Da haka kawai kaman ka ce tsakanin ni da kai da muka ijtihadi, ni wasu alamomin na kalla kawai sai na ce halal, kai ma wasu alamomin ka kalla kawai sai ka ce haram. Ba wani a cikinmu da wai yake tunanin ma da ma ya dace. Kawai zuciyarka ina ta karkata, kawai ta karkata zuwa kai ana halal, shikenan. Zuciyarka ina ta karkata, ni kuma na fi ganin abin nan fa haram, kawai sai ka ce haram. Yanzu kaga a nan ni ban da aya, kai baka da aya, kowa ya faɗi son zuciyarsa ne. Da haka suke ce amara, kawai kaman wani tunaninka ne kake so ka rinjaye shi akan tunanin wani, tunda baka da ayoyi, babu qadiyya akai. An gane kuwa? Wa hadha alqawlu qawlu Abil Hudhayl al-Allaf wa man tabi'ahu kal Jiba'i wa ibnihi. Ibn Taymiyyah ya ce wannan ita ce magana Abi Hudhayl al-Allaf da kuma wanda suka bi shi kan wannan mummunan tunanin nashi, kaman Jiba'i da ɗansa. Wa wahadi qawlai al-Ash'ari wa ashharuhuma. Wannan daga cikin maganganun Abu Musa Abu Hasan al-Ash'ari, kuma shine magana ta fi shahara daga gare shi. Wa ikhtiyar al-Qadi al-Baqillani wa Abi Hamid al-Ghazali. Wannan kuma shine zabin al-Qadi al-Baqillani da kuma Abi Ahmad al-Ghazali wa Bakar ibn Arabi da wa Abi Bakar ibn al-Arabi wa man tabi'ahum, da wanda suka bi su. Wa qad basana al-qawlu fi dhalika basdan kathiran fi ghayri hadha al-mawdi'. Ibn Taymiyyah ya ce na yi magana doguwa ba a nan ba. Da yake kaga lokacin Ash'ariyya ai ba sunna bace, barna ta zama ai. Eh mana, yanzu kamar su Ibn Arabi al-Maliki barna suka gina ai, ba al-Maliki ba, Ibn Arabi al-Maliki na Malikiya ba, barna suka gina kawai. Ash'ariyanci zalla da mu'tazilanci. Ash'ariyanci wani ɓangaren i'tizal ne ai, Ash'ariya ɓangaren mu'tazila ne ai. Daga baya amma ya zo ya ma bar wannan tunanin, ya bar ya koma sifatiya shi Ahlus sunna, har ya ce duk wanda ya karanta littafin shi to shi bai yafi ba. Iya abin da zai tattara a kasuwa, ya shiga kasuwa gaba ɗaya sai ya zo ya kona. Duk wanda ya shiga wani waje kuma ya ce in ka karanta bai da laifi na. A ba Ibn Abban al-Ash'ari, Abu Hasan al-Ash'ari. Wal mukhalifuna lahum ka Abi Ishaq al-Isfirayini, amma wanda suka saba musu kan wannan tunanin kamar Abu Ishaq al-Isfirayini wa ghairihi da wasunsu min al-Ash'ariyya, kun ji, daga cikin masu mazhabar Ash'ariyya wa ghairihim da wasu shekuru, suna cewa hadha al-qawlu awwaluhu saqtatun. Suka ce wannan maganan farkonta saqda. Ya abin da ake ce saksaka, saksada ba, saksada, saksada shine magana ta taso, kiyasi ne wadda ake gina shi akan son zuciya. Eh, kiyasi wadda ake gina shi akan kawai son zuciya, shi ake cewa saksada. Mun gane? Kawai kiyasin ne murakkabun min wahayi, min wahayya. Kawai ka samu wani min wani tunanin ka kawai ya gaya maka wani abu, waham ne kawai. Kiyasi ne da zaka tayar da zaka gina shi akan wani wahamiyatinka kawai. Yanzu misali, ko mu hakan nan yana iya faruwa da mu, amma ba ma yadda mu sa addini. Yanzu misali, akwai wani abin da kawai bai da alaka da addini, misali bai shi da alaka da addini, kawai za ka gani sai ka ce kai, a tsakani da Allah abu kazan nan bai dace ba a ce ana yin sa a wannan wajen. Min fahimci wannan sir? Kaga yanzu ba ka alakanta abin da addini bai. Me fara suka fara a nan, ko me kosi suka kosi a nan, kuma wai kace kai, amma gaskiya ba yin kosi a nan bakin masallaci gaskiya bai dace ba. Kaga baka sa addini a ciki kawai dace ka duba. Wani kuma zai ce a'a ya dace saboda masu zuwa karatun aka tashi suna buƙatar abin da za su ci, ya dace. Kai tunaninka daban, shi tunanin shi daban. To farkon sa wannan kawai kiyasi ne da aka gina shi akan waham, akan ruɗiya. Wa kai zandika, ƙarshen shi kuma zanadiƙanci ne. Wa hadha qawlu man yaqul, Ibn Taymiyyah yake cewa wannan shine maganan ma mai cewa inna kullu mujtahidin fil masail shahadiyyati ilmiyya, duk wani mujtahidi akan mas'aloli na ijtihadi na ilimi, fa huwa musibun batinan wa zahiran, yana dacewa a ciki da waje. An gane? Yawwa, wannan maganar shine maganar masu cewa duk wani mai mujtahidi a mas'ala ijtihadiyya, kinan mas'ala da ake da dama a mata ijtihadi saboda ba ta da nassi ba, zanniyat ne ba, al-ilmiyya na ilimi, fa huwa musibun, shi wannan da ijtihadin ya dace, batinan a cikin sa ya dace, wa zahiran a wajen shi ma ya dace. Idla yatasawwaru indahum an yakuna mujtahidan mukhti'an, saboda su a wajen su Babu wani tunanin cewa mujtahidi zai iya yin kuskure. Idh la yatasawwa indahum an yakuna mujtahidi mukhti'an, su a wajen su ba zai mujtahidi ya zama ya kuskure ba. Ah, to sun ce a ciki ka dace, a waje ka dace, kenan babu kuskure ba. Yau a wajen su kenan mujtahidi bai yi kuskure ba. Illa bi ma'ana annahu khafi alaihi ba'd al-umur, suka ce sai dai kawai wasu abubuwa ne suka dan buya masa mai yiwa, shi yasa da ya san wayannan abubuwan mai yiwa da ba zai ma ijtihadin ba. Wannan wata magana ce fita yan ash'ariya, ku gane, ita kuma layin ta daban. An gane? Kaga wayancan sun ce, wayancan na farko maganar su daban. Suka ce kullu mujtahidin a ilmiyat a qa'id wadda ba ka da ka gina sa kan zanniyat ba qadiyat ba, kai mai kuskure ne. Wannan kuma suka ce ba ma wasu zanniyat kawai, babu komai qadiyat ne. Da haka duk wani abu da bai da nassi karara ka bar shi kawai, kai al'amuran gabanka kawai, kai al'amuran gabanka shi kawai, ka tsaya tunani a kansa. To wannan sai suke su kuma su ce a'a, ba haka ba ne, dukkan mujtahidi yana dacewa a ciki da waje. An gane? Cikinsa da wajensa ya dace. Sai dai su a wajensu wannan mujtahidin mukhti'an din illa ma'ana nau khafiya kawai yayi an ce ya dace ciki da waje, kenan bai da laifi ba. To amma kuma fa ya fai kuskure. Illa ma'ana nau khafiya alaihi ba'd al-umur, inda aka ce ya kuskure din, ai zai yi waƙa kuskure din. Kai yanzu da na gamsu da cewa wannan abin kaza ne, ciki na gamsu da shi, a waje ma na faɗa na gamsu da shi. To yanzu in na kuskure, abin da nake faɗa shi nake nuna maka shine akwai wasu abubuwa da ban san su ba ne, khafiya alayya. So suke ce maka har yanzu sun koma kan akwai ƙarya da ya kamata ka nema ne baka neme su ba ne. Wayannan su kuma masu dan dama dama fa kenan fa. Yawwa, har yanzu suna kan cewa ko wasu qadiyat kenan kafi alaihi ba'dul umur, akwai wasu al'amura na shari'a da suka buya maka ne baka san su ba, shi yasa ma har ka zo kana ijtihadi din.
Kenan dai har yanzu suna can ma
Suna kan bakansu yau wani cewa, amma su wayannan suna ɗan dama dama. Suka tunda kai ijtihadi a ciki da waje duk ka dace, ko da kuskuren kai ma ka dace, amma sai dai duk da haka ba kar ka ce wai wannan abun bai da aya, kar ka faɗa. Karka ce wannan abun ba shi da hadisi, sai dai ka ce ni din tukunna ban sani ba, ƙoƙari na amma ya nuna min kaza halal ne ko kaza haram ne, dole na san yana da aya, dole ko yana da hadisi, amma ni ban sani ba. To a nan ka tsira. Kenan fahimtar su, daga ran da ka san ayar, daga ran da ka san hadisin, to yanzu zaniya ɗin ka san ƙare, dole ka bari ijtihadin ka koma kan nassi. Muna ganewa? To idan kuma ka ƙara rayuwar kuma baka samu nassin ba fa, ko aka duba aka an bayar da nassin ba za su ce akwai, ba a gani ba ne. Wa dhalika alladhi khafi alaihi laysa huwa hukumullah. Suka ce wa dhalika alladhi khafi alaihi, wannan abin da ya buya masa, laysa huwa hukumullahi, wannan ba shine hukuncin Allah ba, la fi haqqihi wa la fi haqqi amsalihi, ba shine hukuncin Allah akan ka ba da kuma ire-irenka. Yanzu kaga ai ya ce akwai mai da buya maka ba, to wannan abin da ya buya maka laysa hukumullahi, shi wannan ba hukuncin Allah ne akan ka ba, a kanka kai da kuma kan irinka. Allah ba zai kina, Allah ba zai hukunta ka da wannan abin da Allah ya ɓoye maka baka gani ba. Wannan shi yasa ai kaga sun dan fara zuwa kusa da Ahlus sunna ai. Allah ba zai hukunta ka ba kan abin da baka gani ba tukunna. Amma ka sani kada ka ce babu din. Akwai fa. Amma dai Allah ba zai hukunta ka ba tunda baka gani ba. Wa amma man kana mukhdi'an huwa al-mukhdi'u fil masail al-qad'iyya fa huwa asimun indahum. Kun ji magana ta kara? Wa amma man kana mukhdi'an, amma duk wanda ya zama kuma ya kuskure, wa huwa al-mukhdi'u fil masail al-qad'iyya, shine wanda ya kuskure a masail da suke da nassi, fa huwa asimun indahum. Suka ce to wannan mai zunubi ne mu a wajen mu. To su a wajen su ba a samu mukhdi'u sai wanda ya kuskure wa nassi karara. Eh kawai kun gane sanin zai yawa wanda ya kuskure ga nassi karara. Allah ya ce da aka tashi za a yi a wanke fuska, a wanke hannu, a wanke shafi, a wanke kafa. Kawai sai ka ce kai ba haka za a yi ba. Ya za a yi? Sai ka ce fuskan ma a shafe ta. Akwai wannan magana cikin malamai cewa suna cewa a'lal masu fa huwa awwalul ghusl. Kaida ce ai. Duk lokacin da kake shafa, lokacin da kake makura wajen shafa abu da ruwa, to ka fara wanke shi sunansa. Eh mana, yanzu na ɗebi ruwa ina shafa a fuska na, sai in taɓa ruwa a hanna ina shafa a fuskata, in taɓa ruwa da hanna ina shafa a fuskata. Yanzu me na yi? Shafa ko wankewa? Shafa ba? Amma zaka samu shafa ɗaya da ruwa, ta biyu da ruwa, ta uku da zaka samu kaman fuskata ma ta game da ruwa, amma ban isan ci na wanke fuskata ba. To sai suke cewa ghayatul mashu Huwa bidayatul ghusl, kololuwan shi yasa muna cewa ai ghayatul israri wa huwa bidayatul jahru. Eh, muna cewa yanzu idan kana sallah a sirru, lokacin da sirrinka ya zama ka ƙure sirru, alhamdulillah. Kuna jina kaɗan kaɗan? Sirru nake ko jaharu nake? Sirru ba, to farkon jaharu ne. Ka gano sana? Farkon jaharu ne. To su yanzu irin wayannan mutanen a wajen su shine a mas'ala idan ka kuskure wa mas'ala qad'iyya, mas'ala qarra, manzala yana bayyana karatu a sallah kaza, a sallah kaza, a sallah kaza, kai yanzu sai ka zo ka ce a'a, to ai yanzu farkon ƙarshen sirru ai farkon jaharu ne. Yanzu a wannan maganar da kace ƙarshen sirru farkon jaharu ne, ka haɗa sirru da jaharu a waje ɗaya, ka saba wa qadiyya ba, to wai a nan shine kai kuskure. Ijtihadi kai mana. Ai musulunci abin da ya sani in masuru wa in mal jaharu kawai. Amma yanzu kai sai ka zo kake faɗan ga wata gaba nan tana ta shafi sirru, haka ne? Yanzu idan ina sallah haka, ai ya ce asirance ne sallah, zan yi cewa asirance ne sallah, ya halatta. In ne sallah kuma na iya cewa kuma a jaharu ne sallah, na yi ba? Yanzu kai da ka zo kai wannan ijtihadin ka cire wani abu yanda yana tsakanin sirru, yana tsakanin jaharu, yana wannan tsakanin, to sai ce yanzu ka saba wa qad'iyya haka. To yanzu a nan kaga ijtihadi kai ba, tunda manzo Allah imma asirru imma jaharu ne ba, qad'iyya kai yanzu ka yi ijtihadi ba, to a nan shine ka saba nasi, ka samu zunubi. Yanzu misali bari ku ji ma, akwai ta rigima da malamai suke da shi kamar malaman fiqihu, cewa sallar asar tana da lokaci guda biyar. Ita ce kaɗai sallah mai lokaci biyar. Eh, kowace sallah tana da lokaci guda uku ne: farkon lokacinta, tsakiyar lokacinta da ƙara'inta. Abin da muke cewa wasu qada'i ba, yawwa, farkon lokacinta da kuma ƙarshen lokacinta da qada'inta. An gane ko mu ce mishi daruri na ƙarshen daruri. To lasa tana da guda biyar. Su a wajen irin wayannan mutanen shine babu wani guda biyar da take da shi kawai. Kawai ita ma ƙwaya biyu ne. Eh, farkon lokacin da manzo Allah ya faɗa kawai da ƙarshen lokacinta. An gane? Kamar a zahar yake cewa tana shiga idan rana ta mailu ba, tana fita idan zillin tsayin ka ya zama daidai da kai. To yanzu lokacin da ka zo kana cewa yanzu akwai wani lokaci da aka samu ishtiraki tsakanin azahar da la'asar, a wannan lokacin da inuwar ka ta zama daidai da tsayinka, wannan sakan ɗayan ko sakan biyun da kafin rana ta gota, yanzu kaga ai wani abu ne da kai istinbatin sa kai ai a maganar manzo Allah zai ce to yanzu a nan ijtihadin da kai ka sabawa nassi qad'i, to yanzu a nan shine kai laifi. To su ba su buɗe wannan ƙofar ba kwata-kwata, ba a da ƙofar kowa ijtihadi matakar akwai nassi kawai. To in kai ijtihadi sai ka kauce wa nassi, to yanzu ka saba wa Allah. Su ba su yadda a buɗe wannan kofofin ba kawai. Kun fahimci sata kuwa? Alqawlu sani fi asl mas'ala. Ibn Taymiyyah ya ce malai to amma ga magana ta biyu a asalin tushe ita kan nan wannan rigimar. Anal mujtahid mustadillu qad yumkinuhu an ya'rifa al-haqq wa qad ya'jizu an dhalik. Shi mai mujtahid, mai ijtihadi wanda yake ƙoƙarin kafa hujjoji da wasu nassosi na shari'a, zai iya yiwuwa ya zama ya san gaskiyar, kuma zai yiwu an ya'rifa al-haqq, zai yiwu ya san gaskiyar. Yanzu na ijtihadi kan wata mas'ala ta addini, zai iya yiwuwa in san gaskiyar akan ta, kuma zai iya yiwuwa in kasa sanin gaskiyar akan ta. Lakin idza ajiza an zalika faqad yu'aqabahu Allah ta'ala wa qad la yu'aqabahu. Idan ya samu kashi kan sanin abin da ya dace ya sani kan wannan matsalar, zai yi Ubangiji ya masa hukuba, zai yi Allah ba zai masa hukuba ba. Fa inna law kana yu'adhab man yasha'u fa inna lahu, yawa, saboda fa inna lahu, Allah madaukin sarki yana da dama an yu'adhiba man yasha'u, ya azabtar da wanda ya ga dama, wa yaghfir liman yasha'u, ya gafara ga wanda ya ga dama, bila sababin aslan, babu wani sababi matan asali. Kun gane sanin kuwa? Abin da yake sai faɗa shine kai yanzu da kake ijtihadi a nan, kana ƙoƙarin haɗawa da dalili, zai yi ya zama ka san gaskiyar, zai yi kuma baka san gaskiyar ta gagare ka. Gashi kana ƙoƙarin nemo dalilin, garin nemo dalilin ma sai ka gagara gano gaskiyar. Kana kallon ga nassin a gaban ka misali da kake kafa hujja da shi, ayar ko hadisin, amma sai ka ga cikin ikon Allah, Allah bai nuna maka gaskiyar ba. Abin da wani ya kafa hujja ya zama shi ya dace da gaskiyar, kai ma da wannan ka kafa hujja kuma ka bauɗe. Wanda bai dace da kai ba shine Allah. Muna ganewa? To sai suke cewa to dan haka shi wannan mutumin idza ajiza an zalik, in har yayi kashi game da wannan, Allah sarkin ya ga dama zai masa hukuba, in ya ga dama kuma ba zai masa hukuba ba.
Me yasa suka ce Allah zai maka uba in ya ga dama? Saboda ka kuskure da nasi a gaban ka. Me yasa Allah ya ga dama ya barka? Saboda ka yi iyayenka dacewa ba samu daga wajen Allah ba. Ko muna ganewa? To sai suke cewa ha to ai shi maganan azabtar da bawa, an ana magana idan bawa ya kuskure wani sai Allah ya azabtar da shi, ba wani abu ne ma na rigima fa. Saboda shi Allah madaukin sarki in ya ga dama zai azabtar da kowa ma. Ya haɗa mu duka zuba ma wuta, Allah bai zalunci wai. Idan kuma Allah ya ga dama gaba ɗaya ya fi mana har Fir'auna ma ya samu aljanna, ba wanda zai ce Allah ya cuce shi. Ya ce Allah mun yi ta sallah amma ya haɗa mu da Fir'auna cikin aljanna guda, aljanna ta kace?
Malam, wannan magana, ai sun kawo dalilin da ya sa a azabtar da kai.
Suwaye?
Su wannan sun ce saboda kuma ka kuskure.
Saboda ka ga nassi. Eh.
Ai fahimtarwa kuma ta Allah ce.
To ai shine yanzu wato abin da nake so ka gane, yanzu da ka ga nassi kana kallo, ka dace da wannan nassin ya zama shine abin da Allah yake so din. Ai wannan dacewar daga Allah ce. Zai yi ka ga nassin a abin da kake so kafa hujja da nassin, kai Allah ya makanta ka ba za ka gani ba. Wani kuma sai ya zo ya gani. Wannan ba yin Allah ba ne? Me yasa tunda manzo Allah ya saki tafsirin Qur'ani har yanzu ake rubutawa? Ka gane? Ba har yanzu rubuta ake ba? Me yasa ba yin rubutawa ba? Akwai abin da mewa kai istinbadi cikin wata aya, wani kuma Allah ya zo nuna masa wani abin daban. Ka gane sana? Wani abin sai ya ga wani ya kawo Qurtubi, ya kawo Tabari, ya kawo, sai wani malamin ya ce gaba ɗaya kurakurai ne. Eh, ana samu ai. Ce eh saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Ka fahimce ni? To yanzu wancan iya abin da ya gani a ayar, iya abin da ya faɗa kenan. Ka gane sana? To yanzu kai idan ka zo ka ce to a cikin ayar nan aya ko kuskure don fahimtar wannan abin cikin ayar. Yanzu kaga ya ga ayar amma kuma sai bai dace da daidan ba. Amma a lokacin da yake rubuta wannan abin iya yaƙinsa shine abin da ya rubuta shine daidai. Kai kuma daga baya sai ka zo ka ce yayi kuskure, ka fahimce ni yanzu ko? Yau wato ya suka ce a haka din wannan abin da ya gani ai kaga yayi laifi ai. Saboda ga nasin ya gani, amma sai suka ce dacewar da ya kuskure din Allah ne bai nuna masa ba. Da haka bai da laifi. Amma a bai da laifin ma kuma idan Allah ya ga dama fa zai azabtar da shi. Dalilin da yasa kuma suka ce Allah zai azabtar da shi shine saboda shi ita azabtarwa a wajen Allah gabawa ba wai saboda laifinka ba ne. Shi Allah idan ya ga dama haka kawai bayan su ma gaba ɗaya sai ya kona su. Bai zalunce su bai. Idan ya ga dama kuma gaba ɗaya musu rahama, bai zalunci wadda kuma ba su suka yi bauta ba yi. Yanzu idan Allah gaba ɗaya zuba mu aljanna, mu da muke da bai zalunce mu ba. Idan kuma Allah gaba ɗaya zuba mu a wuta, wadda kuma mu kuma da muka bauta Allah bai zalunce mu ba. Saboda kai da ka duka mallakan wuya ne. Shi yasa yake cewa bal li mahadil mashi'a, zallan ganin daman Allah ne yanzu a azabtarwa ko a ki masa azaba. Yanzu kaga sai ga bawa yayi iya zunubin sa, an ji lahira Allah ya ce to tafi na yafe ma. Zunubi iya kallon ka har ƙarshen duniya zunubi ne, Allah sai ya ce kana yafe maka. Wani kuma zai zo da zunubi ƙwaya ɗaya, Allah sai ya sa shi wuta sai ya ƙona wannan zunubi ƙwaya ɗaya. Shi yasa sai na Umar yake cewa inda zunubi ƙwaya ɗaya littafi na ba zan nutsu na ga na shiga aljanna. Idan Allah ya so ya ce wannan zunubi ɗayan sai an ƙona na kansa. Yaghfiru liman yasha'u yu'adhibu man yasha. Ya haka nan mahadul mashi'a ne, zallan ganin daman Allah ne. Wa hadha qaulul jahmiyyah wal ash'ariyya. Malici wannan magana kaji ce ta ma maganganun jahmiyawa ne da ash'ariyawa. Wa kathir min fuqaha'i, da kuma daga cikin malaman fiqh, wa atba'u al-a'immatul arba'ati wa ghayrihim, da kuma wanda suke bin Malik, Shafi, Abu Hanifa, Imam Ahmad. Wannan ce aqida Ahlus sunna cewa dukkan bawa yana ba wani, dukkan wani bawa a azabta Allah ya azabtar da shi ko Allah ya ƙyale shi, wannan ganin daman Allah ne kawai. An gane? Shi yasa manzo Allah yake cewa law anna, da a ce dukkan ku ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, inda a ce dukkan mun zama zuciyarmu kamar zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya ba za mu ƙara Allah da komai ba, in Allah ya ga dama duk sai ya kona mu. Da a ce dukkan mu zuciyarmu ta fajirce kamar zuciyar Iblis shedan, Allah sai ya ce duka ya samu aljanna, har Iblis ma zai shiga aljanna. Allah bai zalunci kowa ba. Wannan ganin daman Allah ne. To amma akwai inda wannan shine fahimtar a'immatul mazahib guda huɗu. To amma akwai inda kuma Ahlus sunna suka saba wannan fahimtar. ثم أشار بعد ذلك إلى مذهب أهل السنة والجماعة كما تقدم. Ibn Taymiyyah sai magana akan mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. Bambancin Ahlus sunna da su wayannan ash'ariyawa da jahmiyawa shine Ahlus sunna sun yadda ana yin ijtihadi fil usuliyat. Mun yadda? Ana ijtihadi fil furu'iyat. Ana yin ijtihadi abin da ya shafi aqida, ana ijtihadi abin da ya shafi ibada. Idan aka samu akan wani nassi ƙarara, akan wani nassi daga aya, nassi daga hadisi, ana yin ijtihadi kai. Yanzu misali, Idan da mutanen da suna bautawa gunki ne da ake sassaƙawa, yanzu sai ka samu mutanen yanzu misali so sun fara bauta shanu. Ai manzo Allah babu hadisin da ya magana akan bautar shanu ai. Yanzu kaga akan me zaka yi kiyasi ka ce bautar shanu haramun ne? Akan bautan gumaka. An gane? To su Ahlus sunna sun yarda cewa ana yin kiyasi a babu, yanzu ne kaga kiyasi ne babin aqida kai ai. Ana yin kiyasi kuma a babin ibadat da mu'amalat. Ana yi, an gane? To Ahlus sunna suka ce idan kai ijtihadi ko da kana da nassi, iya abin da Allah ya nuna maka, mu gane ga nassi ƙara, iya abin da Allah ya nuna maka, kai iya ƙoƙarinka sai ka kuskure, to Allah ba zai kama ka da laifi ba, asali ma lada ɗaya Allah zai baka. Wayannan ko da tun da fara ku kun yi magana lada ba. Yawwa, to bambanci da Ahlus sunna kenan. Su a wajen Ahlus sunna kana samun lada ma idan ka kuskure. An gane? Idan ka iya ƙoƙarinka, ai kuskure wanda kai ma lada zaka samu a wajen Allah. Ba magana zunubi ba ne fa. To su wayannan tun da aka fara ba magana lada. Kawai kai baka na ƙarshe ne ma suka ce to baka da zunubi ko baka da lada. Ko? To amma Ahlus sunna fa a'a, akwai hadisin manzon Allah. Idan ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran wa in akhta falahu ajrun wahid. Fa hadhihi aqwalul mutakallimina. Malai ce wannan shine maganganun zantukan masu magana, khalafu biha madhhabu salaf alladhi awradnahu qabla dhalik. Malai ce amma kula gaba ɗaya sun saba wa tafarkin Ahlus sunna, saba tafarkin sahabban manzo Allah wanda muka gabatar a baya. Wala shakka anna raji huwa madhhabu ahli sunnati wal jama'a alladhi yusnidu ila dalil. Malai ce kai tsaye magana tafi dacewa a karɓa ce magana Ahlus sunna wadda suka kafa hujja da hadisin manzon Allah. Idan ijtahada al-hakimu ko yawwa fa asaba falahu ajran wa in ijtahada fa akhta falahu ajrun. Shikenan duk da an ɗauki wannan hadisin da duk za a tsaya ana wannan bayanin ne. Kama ra'aita min alqur'ani was sunna, yadda gani gashin cikin Qur'ani rabbana tu'akhidna in nasina aw akhtana mun karanta. Idh fihi ma idhar al-mukhti bal husulihi ila al-ajr muqabil ijtihadihi. Malici kai shi mai ijtihadi fa idan ya kuskure a wajen Allah na da uzuri ma, bayan uzurinsa kuma yana samun ma lada, yana samun lada. Ladan da yake samu shine na ƙoƙarin da yayi. Allah ba zai bar shi ya ƙoƙari a banza ba, a'a yana samun lada na ƙoƙarin ma da yayi. Wa ma'afuwun an adami sawabihi, bai je inda ake so ya je don ya samu dadan ba, bai je ba, bai riski dadan ba, to Allah sai ya masa afuwa kan rashin riskan dadan. Wa huwa alladhi tatahaqqaqu bihi wahdatul umma. Malaci inda a ce gaba ɗaya kowa zai dawo ya ɗauki wannan nassin ya riƙe ya aiki da shi, da al'umma gaba ɗaya mun haɗu mun zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Wa tajtami'u alaihi alqulub, da zukata ma sun haɗu gaba ɗaya. Me ribar ka idan ka ce wanda ya ƙoƙari kan wani abu na addini ba shi lada, kai me ka ribata da ka ce ba shi lada kai an baka ladan ne? Fa yanbaghi ala du'atillah, ala du'atillah, ya dace ga dukkan wasu masu kira zuwa ga addinin Allah an ya harisu ala hadal manhajir rayyani. Malai ce su yi kwaɗayin dacewa da wannan mazhabin tsaftatacce, shine Ahlus sunnati wal jama'a alladhi yura'i al fitra, wanda yake kula da asalin halittar dan adam. Me yasa malai ya ce asalin halittar dan adam? Kullu bani adama shine halittar dan adam ai. Annabi Adam fa akhta zuriyatahu. Annabi Adam ya kuskure, zuriyar sai gaji kuskure. Dan haka ai ka ce dan adam wai dole dole sai ya dace, in bai dace da ba yayi zunubi, ai kai ma kai ne ba ka fara fita ba mai. Yanzu kai da kai maganar kai ka fara daura kanka. Kamar da malamai suke cewa abin nan kadariya da suke cewa khawarijawa da suke cewa dukkan wanda ya saba wa Allah yayi kabira ƙwaya ɗaya ya fita a musulunci. Malamai suka ce su suka fara fita a musulunci. To an samu daga cikin alƙadariyuna wadda an samu mazinata a cikin su, kuma ya ce in kai kabira ka fita a musulunci. Yanzu shi da ya zina me yi? An samu ƙadariya mashayin giya, abin nan khawarij mashayin giya, da ya sha giya me yayi? Ya fita a musulunci, saboda ya ce duk wanda ya kabira arne ne. Kaga kenan shi ya fara fita ma ai. Duk lokacin da ka ɗauko shi sama zalla ce saddidu wa qaribu wa abshiru, ku sassauta ku musanto kada ku tsananta. Inda dina yusrun wala yushadina har illa galabu, in ka matsa kai zaka fara shan wahala, kuma ta kanka abin da kai zai fara kifewa. Wa yahfizul kalima, kuma shine zai kiyaye kalmar Allah. Ka gani yanzu Allah madaukin sarki da ya bar mana Qur'ani, ya bar mana dama na istinbatat da yawa a cikin sa. Ilimi ne mai tarin yawa, amma da Allah ya bar mana mu zo mu istinbatat a cikin sa, kaga ai ya ba mu dama kenan mu yi ijtihadi akai, mu yi ijtihadi akai, mu yi qiyasi akai. An gana sannan?
Sai mu tashi a sani wa shirin ba al-khata'u fil ijtihadi la yaqta'u al-muwalat wa la yanqusaha. Mun gama da fashin nan. Zaka shiga ne?